Kuma ba ma da tunani da hankali. Yanzu a ce mun a Zamfara an je campaign har mutum biyu sun mutu. Zamfara wurin da aka fara shari'a. Kisa. Me kai maganan kisa? Me kai maganan za a yi zaɓe a ce sai an kisa? Cikin ƙasa ga talauci, ga kuna fama da kisa. So halinmu ne, sai mun canja halinmu. Gaskiya sai mun koyi rahama, mun koyi jinƙai, mun koyi tausayi. To sai mun samu shugaba da suka nuna muna wannan, ba ko na ƙi ba. Sai mun samu shugaban da suka koya mu, sai ƙara tarbiyyantar da mu a tausayi, ba ƙeta ba da mugunta da hasada da ƙyashi.
Malam, tun da yake ka ambaci jihar mu ta Zamfara, yanzu da duka Zamfara ne suke zaune, wanda kuma abin ya faru kusa da ƙaramar hukuma ta, la'akari da gwamna ɗin da mu ce muna ƙaramar hukuma guda da shi ta Maradun. Kusan abin da wanda yake gaskiya kusan huwal a sahu zance ne mafi inganci, cewar su kansu jami'an tsaro sun ba da shawara cewar ga ranar da su wa'annan za su yi harka su ta kamfen, su wa'annan kasu fito. To amma in domin aka fito aka haɗu ko a kwanakin kamfen a ƙasa ko a jihohi, za ka ga in aka ci wannan, misali in kamar mu kwatanta da Kaduna, in wannan ya yi sami naka sai a ci wannan su yi Birnin Gwari, ma'ana babu wurin da za a haɗu ta tafiya da ta hanyar dawowa. To amma rashin yadda da cewar abi wannan tsari shi ke ka abu, ko lokacin da wannan suka fito da ƙarfinsu sai masu rauni su ci za su tarbi masu ƙarfi a wannan lokaci, yana daga cikin abu wanda yake kawo irin wannan matsala ma. Kuma idan siyasa ta zo, akan zo ma wasu jihohi, misali mutum zai mu kamar misali jihar mu ta Zamfara, sai a ce an zo kamar ko nan Kaduna ko wata jiha, an hayi yara gagararru su zo, wanda su can na farko ba su san mutanenmu ba, ba su da wata ƙauna ta hakikatan tsakaninsu da asalin 'yan uwansu.
Mutanen da su
mutane ke, to don haka in sun je za su iya komai, ba mutanensu ba.
Eh, to amma ni
Akwai wannan matsalar. Sannan na biyu malam, daga cikin matsalar nan kuma shine yanzu in ka duba yanzu malam, kaga muna da harkar tauri, to be sincere, wannan magana na gaskiya ne. So kaga yanzu kowanne fa idan zai fito yana da gagararrun mutanensa da ake ganin cewar suna da shiri na rayuwa. So don haka duk wani wanda ya fito ya ce tarbi wannan yana daga cikin ƙalubale ma.
Ai INEC, wato kungi abin nan, Hukumar zaɓe za ta ce duk wanda aka kama sun yi irin wannan banga, to za a yi disqualifying ɗinsu.
Hukumar zaɓe.
To za ka ga 'yan siyasa ba sa yin banga. To amma ya za a yi a bar mutane su dinga kashe kansu? Kuma yana daga cikin gaskiya gazawa, mutane ba za su gane ba, gazawan mu a wannan hukuma in ba mu gyara INEC ba. Babban gazawa ne, kuma zai aibantar da mu ƙwarai da gaske fiye da duk wani abu da kake tsammani. Domin in mun yadda mun ci gaba ana amfani da kuɗi ana samun shugabanci, to mu ba wuya an saye mu kaman kaji na watsa musu hatsi. Amma da za a yi tsarin zaɓe wanda yake ba yadda za a yi a yi cuta, to za ka gani ba ɗan siyasan da zai fitar da kuɗi ya ba mutane, domin ya san ko ya ba su kuɗi ga
abin da za su yi wanda ya kamata.
Wanda ya kamata. Saboda haka ba zai kaga za a yi maganin siyasar kuɗi. To maganin siyasar kuɗi kuma za ta saka a dinga zaɓen shugabannin da mutane ke so. To ashe ma maimakon duk abubuwan da ake, a gyara INEC, a kashe kuɗi, a kawo kayan zamani na zaɓe, server ɗin nan da suka ce ba su da ita yanzu, to su sayo ta ɗin ta gasken, ya zama ba za a yi cuta ba. Kuma har in an yi cuta ana iya sake ƙidaya kamar yadda ake America yanzu, a sake ƙidayawa a gani. To in an yi haka za ka ga wallahi a maganan kuɗi a zaɓe ya ɓace, domin mutane, in dai mutane na son ka, lallai za su zaɓe ka, ba yadda za ka yi da su. To matukan mutane na zaɓen shugabannin da suke so ba tare da an yi ba kuɗi ba, to shi kenan ka san cewa mun ɗauki hanyar warkewa. Insha Allah.